Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina mana fata alheri gaba ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Ci gaba da karatun da muke gabatarwa na littafin Balaghatul Wadiha a takaicen takaitawa. Bi idnillahi wa bi auni, yau za mu tashi daga aghradu tashbih. Al-aghrad jam'i ne na gharad, manufa kenan, manufin da ke sa a yi tashbihi. Manufofin da ke sa a yi tashbihi, mene dalilan da ke sa ake, menene, waɗanne abubuwa ne ke sa ake yin tashbihi ne? To suna da yawa, lakin malam zai ambato wasu daga cikinsu haka. Alƙa'ida, malam ya ce aghradu tashbihi kasira, manufofin da ke sa ake yin tashbihi suna da yawan gaske. Minha ma ya'ti, daga cikinsu akwai wa'annan wanda masu zuwan nan. Abu na farko, bayanu imkanil mushabbah. Bayani, a yi bayani akan cewa abun da aka kamanta ɗin zai yiwu. Wanda aka kamanta da wani, kamar abu ne in mutum ya ji abun zai ga kamar mai wahala ne. To wajen tashbihi zai nuna yiwuwan wannan abun. Malam ya ce wa zalika hina yusnadu ilaihi amru mustaghrab. Wannan yana faruwa ne lokacin da aka jingina mushabbah wani al'amari wanda yake na ban mamaki. Ko wanda la tazulu gharabatu, wanda yake mamakinsa ba zai gushe ba, illa bi dhikri shabihin lahu, sai an kawo mai wani abu wanda ya kama da shi. To in an yi haka shine sai wannan mamakin da bakuntakan nan da aka jingina mai sai ya tafi ko? Yawwa, kaman wannan kenan, kaman baiti na farko inda Buhturi yake cewa dani ila aidil ufati wa shasi'u an kulli niddin fin nada wa daribi kal badari afrata fil uluwi wa daw'uhu lil usfati sarina jiddun qaribun. Buhturi yake cewa dani ila aidil ufati, yana magana akan wanda yake yabon sa, yake cewa kusa yake zuwa ga hannun mabarata, amma wa shasi'un nesa kuma yake an kulli niddi akan kowane kishiya, fin nada wajen kyauta, wa garibin da kuma buga misali. Gashi a kusa yake amma kuma a nesa yake. To kaga nan mutum zai ce ya haka, kusa yake da su a kuma amma nesa yake. To shine sai malam sai mawaƙi ya ce ai kalbadari, yanda wannan mutumin nan yake kaman wata ne, afrata fil ulu, wanda ya kai matuƙa wajen ɗaukaka da nisa da duniya. Amma wa dawwa, amma kaga haskensa, lil usfati sarin, ko kuma mu ce wa daw'u haskensa jiddun qaribun, kusa yake lil usbati sarina ga jama'a wanda suke matafiya a cikin dare, suna amfanuwa da haskensa. To shi ma haka wannan wanda aka yaba ɗin nan nesa yake wajen ɗaukaka da daraja da abun nan. To amma kuma duk mutanen da suke da buƙata, mutanen da suke son ya biya musu wasu buƙatu, kusa yake da su. To kaga wannan kenan, gharad na farko kenan shine bayanu imkanul mushabba. To sai na biyu, bayanu halihi, ayi bayanin halin mushabbahu. Wa dhalika hina yakunu al-mushabbahu ghairu ma'ruf sifa. Wannan yana kasancewa ne lokacin da mushabbahun ya zamanto ba a san shi ba, ghairu ma'ruf sifa, ba a san shi a siffance ba, qabla tashbihi, ba a san shi kafin a mai tashbihi, kafin a mai tashbihin ba a san shi ba. To fa yufidu tashbihu alwasfa, to wannan tashbihin nan sai ya fa'idantar da siffansa, a san hakikanin yanda yake. Ba dama an san shi amma ba a san hakikanin yanda siffarsa yake ba. To lokacin da aka yi mai tashbihi, to sai ya bayyanar da hakikanin yanda tashbihinsa yake. Ko yawwa, kaman maganar Nabigatu Zubiyani, ɗaya daga cikin shu'ara'ul jahiliyya, yake cewa ka annaka shamsu wal muluku kawakib idza tala'at lam yabdu minhunna kawkab. Yana magana akan wanda yake yabonsa, yake ce ka annaka shamsu, kai ka ce kai rana ne, wal muluku, sauran kuma sarakunan gaba ɗaya, kawakibun, kaman taurari suke. Idza tala'at, kaga idan ranar ta fito, lam yabdu minhunna kawkabu, babu wani tauraron da yake bayyana. Ma'ana yanda wanda yake yaba yake, wanda yake yabonsa yake kamar rana ne.
Ta yanda idan ya zo waje to babu wani kuma shugaba wanda ake gani sai shi kawai ake kallo. Kamar yadda rana idan ta fito babu wani tauraron da ke bayyana, to haka shi ma yake. Ko to wannan shine bayanu hali kenan. To sai abu na gaba, bayanu miqdari hali. A bayan tashbihi yayi bayanin gwargwadon yanda halin wannan abun yake. Wa zalika, mala ya ce wannan, idza kana mushabbahu ma'rufa sifa, idan mushabbah ya zama to an san siffansa qabla tashbihi, kafin tashbihi an san siffansa ba ma'rifatan ijmaliyya, sani wanda yake na a dunkule. To wa kana tashbihu yubayyinu miqdar hadhihi sifa, to tashbihin da aka shine zai bayyanar da gwargwadon yanda wannan siffan nan yake, yanda za a gane shi da kyau. Ko kamar yadda Mutanabbi ya ce, wa qala Mutanabbi fi wasfi asadi, yanda Mutanabbi ya faɗa yana siffanta wani zaki, ya ce ma qubilat ainahu, ba a taɓa fuskantan idanunsa ba, idanun zaki guda biyu, illa zunnata, sai an yi tsammani, sai an yi zato, naral fariqi, wuta ne na matafiya ne wanda suka sauka tatar duja a cikin duhu, matafiya ne wanda suke tafiya a cikin dare, sai suka kunna wuta a cikin duhu, hululan suka zauna a wajen. To duk sanda aka fuskanci, aka kalli idon zaki, haka za a gani, kamar matafiya ne wanda suka sauka cikin duhu suka kunna wuta suka zauna, yanda wutan yake haska ko'ina ko'ina daga nesa, to haka idanun zaki yake. Ko to wannan shi ma bayanu miqdari halihi kenan. To sai abu na gaba daga cikin abubuwan da ke sa ake tashbih, taqriru hali, a tabbatar da halinsa, yin haka dai zai ci gaba da zama. Kama idza usnida ila al-mushabbah ma yahtaju ila tathbit wal ihdah bil misal. Wannan yana kasancewa kama idza usnida ila al-mushabbah, kamar idan aka jingina mushabbah ma yahtaju ila tathbit, zai wani abun da yake buƙatan a tabbatar da shi, wal idahu, a yi mai bayani, bil misal, da misali. Ko yawwa, malam ya ce wa qala ta'ala, kamar dai misalin sa kamar yadda Allah ya ce wallazina yad'una min dunihi, wanda suke kiran koma bayan Allah, suke bauta ma koma bayan Allah, la yastajibuna lahum bi shay, ba za su taɓa amsa musu da komai ba, illa kabasiti kaffaihi ila al-ma'i, face kamar wanda ya shimfiɗa hannunsa akan ruwa, liyabluga fahu, kuma yana son wai ruwan ya kai bakinsa, wa ma huwa bibalighi, ruwan kaga ba zai taɓa zuwa bakinsa ba. Ya ɗauko hannunsa kawai ya shimfiɗa akan ruwa, kuma yana son wai a haka ruwan ya taso ya zo ya kai bakinsa, kaga abu ne wanda yake ba zai yiwu ba har abada. To haka waɗanda suke bauta ma wasu wanda ba bayan Allah, koma bayan Allah subhanahu wata'ala, har abada inda za su yi shekaru biliyan suna bauta musu, waɗannan ba za su amfanar da su da komai ba, kuma ba za su amsa musu da komai ba. To kaga taqriru hali, tabbatar da halin su, yanda wannan mutumin nan da yake jin ƙishin ruwa ya zo ya shimfiɗa hannunsa akan ruwa, yanda zai ci gaba da zama a ƙishin da ƙishin ruwa har abada, ruwan nan ba zai kai bakinsa ba in ba dai ya juya hannayensa ya ɗiba ya sha ba. To haka su ma waɗanda suke bauta ma wani wanda ba Allah ba, ba za su taɓa amfanuwa da wannan bautan nan ba, har fa sai sun daina su koma bauta ma Allah subhanahu wataala. To sai abu na gaba, tazyinul mushabbah aw takbihu. Daga cikin abubuwan da ke sa ake tashbih akwai ƙawata wanda mushabbahu, a yi mai kwalliya, a ƙawata shi a idon mutane, ko kuma au takbihu, ko kuma a munana shi. Wa qala Abu al-Hasan al-Anbari fi maslub, Abu al-Hasan al-Anbari ya faɗa fi maslub game da wani mutum wanda aka rataye shi, aka gicciye shi haka, aka bubbuga kusa ɗin nan, ko ay yuqattalu aw yusallabu ɗin nan. To an yi abun nan ɗinsa, an gicciye shi haka, an bubbuga mai kusoshi hannu da ido da ko'ina. Amma saboda yana son mutumin nan, sai ya ce madatta yadaika nahwahu, ka miƙa hannayenka guda biyu ta inda suke, ihtifa'an, don ba da kyauta, kamar dihima, kamar yadda dai dama kake shimfiɗa wa'annan hannayen ilaihim bil hibadi, kamar yadda dama kake miƙo musu hannayen wajen kake shimfiɗa musu hannaye wajen ba su kyaututtuka, haka nan kuma bayan sun bubbuga ma kusoshin nan ma, haka nan dai ka miƙo da hannayen. Kaga abu ne wanda yake mummuna, a bubbuga mutum, a gicciye mutum, a bubbuga mai kusoshi a ido da hannaye da kafa da wane ne duka. Amma saboda yadda yake son shi, sai kuma gashi ya kawo baiti wanda ya gyara abu, wanda ya gyara abun kuma wanda ya ƙawata shi. To sai na ƙarshe, au takbihu, a munana abu, a yi tashbihi kawai don a munana abu, sai kansa kamar shaiɗan.
Kamar na shaiɗan ko abin da ya kama da, ko kamar na alade, ko kamar na jaki, ko to duka kaga wannan munanawa ne. Wa qala a'rabi fi dhammi imra'ati, wani balarabe ya faɗa yana zargin matansa, ya ce wa taftahu faman wa taftahu la kanat faman law ra'aytahu tawhamtahu baban minan nar yaftahu. Yace wa taftahu faman shine maf'ulun bihi din, tana buɗe wani irin baki, la kanat, kai wallahi da babu ita ma a duniya kwata-kwata, da ta mutu ma da yafi. Law ra'aytahu, da zaka ga wannan bakin nata nan in ta buɗe wannan bakin nan, tawhamtahu baban, zaka ɗauka ko wani ƙofa ne minan nari yuftahu, zaka ɗauka ƙofan wuta ne aka buɗe saboda munin bakinta. To kaga wannan ya munana ta gaba ɗaya ta yanda ya kamanta bakinta da wuta. To wannan shine aghradu tashbih kenan a takaicen takaitawa wanda malam mai Balagatul Wadiha ya kawo, wanda tashbihul maqlub ma duka yana daga cikin aghradu tashbih wanda za mu karanta nan gaba. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, kuma nan za mu tsaya insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.